Bayan firgici da tashin hankali da sojojin ƙasar Amerika suke, musamman waɗanda suke cikin ruwa, wato wanda suke cikin jiragen yaƙin jiragen ƙasar Amerika, musamman Abraham Lincoln, wanda suke zagaye, wanda suka yi blocking ɗin Jamhuriyar Musulunci, duk da dai ba su hana ta walwala da kuma shige da fice na jiragen ta ba. Idan jirgi ya yi ƙoƙarin taɓa jirgin ta, to ita ma sai ta lalata wannan jirgin. Amma fa wa'annan jiragen ƙasar yaƙin Amerika ɗin suna nan, waɗanda suka yi blocking ɗin ruwan ƙasar Jamhuriyar Musulunci gabaki ɗaya. To bayan Jamhuriyar Musulunci ta gama lalata sansanonin su gabaki ɗaya, to fa a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ce wa'annan jiragen ma dole sai sun bar area gabaki ɗaya, sai sun bar ariyar Middle East gabaki ɗaya. Ba wai iya wanda suka yi blocking ɗin Jamhuriyar Musulunci ba, har waɗanda suke sauran ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya ba a so a ga jirgin yaƙin ƙasar American gabaki ɗaya. Ba zan yi magana akan waɗanda suke ƙasashen Larabawa ba, zan yi magana ne akan waɗanda suka zo suka yi blocking ɗin Jamhuriyar Musulunci, suka zagaye ta gabaki ɗaya. Wai kun san da cewa ba ya kasu aka yi ba, amma a kullun Jamhuriyar Musulunci sai ta hana su bacci, ba sa iya bacci, kuma a kullun a cikin firgici suke, a kullum ba sa iya bacci. Sannan kuma Jamhuriyar Musuluncin ba ta kai musu hari ba, amma abin da Jamhuriyar Musuluncin take yi musu gwara ma ta kai musu hari. Me take musu ne? Ba ta haran su, amma a kullum suna jin karan fashe-fashe a kusa da su, haka kawai a kan ruwa, ba tare da hari aka kawo musu ba, ba tare da komai ba, a kusa da su sai dai su ga wani fashewar bom ya fashe ya tashi a kusa da su ba tare da ya taba su ba, wanda zunzurutun fashewar abin nan, wannan ambaliyar da wannan abin da ya fashe har ma yana taba jiragen su. To ga baki ɗaya a cikin wannan tashin hankalin suke. To shi yasa ma sojojin American suka dinga tura sako, amma ana ma tunanin cewa da yawa daga cikin wannan karar da wannan fashe-fashe da wannan fargabar ya ma dan taɓa kwakwalwarsu, ya taɓa kwakwalwarsu. Ana tunanin da yawa ba su da hankali, wanda a yanzu haka a ƙasar American iyayen sojojin da suke kan ruwan nan suna nan suna gudanar da zanga-zanga akan ƙasar American ta yi ƙoƙari ta janye jiragen nan, ko kuma ce ta yi ƙoƙari ta dawo da su gida, wanda already ma an ce ta fara jan babban jirgin, ta fara maida shi, amma ƙananan jiragen gabaki ɗaya Jamhuriyar Musulunci wani hikima da kuma wani salo na yaƙi da ta yi musu, ba ta kai musu hari ba, bata kuma yi barazana cewa za ta tayar da su ba, amma a kullum sai ta tada bama-bamai, sai ta tada bama-bamai na ƙarƙashin ruwa da kuma jirage na ƙarƙashin ruwa suna, wato suna ta fede su dinga jin ƙaran bama-bamai a tsakiyar ruwa a kusa da su, sai dai su ji fashewar ruwa a nan, gobe ma su ji fashewar ruwa a nan, ko kuma suna cikin bacci su ji ƙaran abu a nan, ko kuma su ga jirage marasa matuƙi suna ta wucewa. A taƙaice dai ba sa samun nutsuwa. Bayan ba sa samun nutsuwa, ba sa samun kwanciyar hankali, sannan kuma duk hare-haren da za a kawo musu fa ba sa ganin inda yake zuwa, sai dai ya zo kusa da su. Shi yasa suke cikin tashin hankali. To yanzu ba ma wannan ne yake da matsala ba, ko kuma ake cikin tashin hankali, wannan duk ya riga ya wuce. To kuma yanzu Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ce wa'annan jiragen ba ta son ganin su, sannan kuma ba wai ta buƙaci a janye ba ne, ta fito ta sanar da cewa kawai za ta fara yaƙar su zuwa anjima ko gobe ko jibi. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta tura saƙon cewa za ta lalata wa'annan jiragen gabaki ɗaya, za ta yaƙe su, za ta buɗe blocking ɗin da suka yi musu gabaki ɗaya. Ala kulli halin dai ƙasar American idan aka yi ƙoƙari aka janye ta anan, to kuma ana ƙara matsawa ne. Duk inda aka yi ƙoƙari aka raba ta da gu, kuma za a ƙara matsawa ne gabaki ɗaya. Abinda Jamhuriyar Musulunci take yi mata kenan a daidai lokacin da ita kuma babu wani salon yaƙi ko kuma wani salon yaudara ko kuma wani salon fargaba da ƙasar American za ta yi wa Jamhuriyar Musulunci, wai Jamhuriyar Musulunci ta tsorata, amma ita a kullum ƙara tsoratar da ita take, kuma ƙara sa ta fargaba take. To dai yanzu muna nan muna jira mu gani, ƙasar American za ta yi ƙoƙari ta janye wa'annan jiragen da suka yi blocking ne, ko kuma za ta tsaya su yi fito na fito da Jamhuriyar Musulunci ne? Duk da dai ba za su iya fito na fito ba saboda irin firgici da tayar hankali da kuma tsoratar da su da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki tsawon watanni tana yi. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai ya haɗa da su. To alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya ta ƙara kai wasu mugayen hare-hare a Siriya, amma wannan karan ta kai sansanoni ko kuma ce sansanonin sojojin ƙasar Turkiya gabaki ɗaya, wanda ta bambama da dama daga cikinsu. Ƙasar mamaya ta ɗauki wannan matakan ne da ta fito ta tabbatar da cewa ƙasar Turkiya tana ƙoƙarin ƙara ƙarfi da kuma ƙara ƙarfafa sojojinta da kuma sansanonin sojojinta da suke cikin Turkiya. Ba ta yadda da wannan ɓangaren ba, kuma ce ba ta yadda da shirin da Turkiya take yi a cikin Siriya ba, saboda haka dole ne ta rage mata ƙarfi. Har yanzu dai ƙasar Turkiya bata fito ta tabbatar da cewa za ta mai da martani ba, ko kuma za ta ɗauki matakin abin da ƙasar mamaya ta yi mata ba. Ƙasar mamaya ta kai wannan hare-haren ne a jiya da daddare, wanda ta kai ɓangarori da dama, ta kai ɓangarori airport, wato airport na kanshi ƙasar Siriya din da kuma sansanin sojojin ƙasar Siriya din. Amma kuma bayan sake komawa na biyu, ta kai manya-manyan hare-hare da lalata sansanonin sojojin ƙasar Turkiya.
Wato dai Benjamin Netanyahu, idan muka tsaya muka dube shi a cikin wannan karan, yana so ya jawo yaƙi ne tsakaninsa da ƙasar Turkiya, amma kuna ganin cewa Turkiya za ta biye masa, ko kuma dai za a iya cewa munafurci ne ya tadda munafurci? A yunkurin da ƙasar Turkiya take yi da ƙoƙarin mamaye, ƙwace Siriya a hannun ƙasar mamaya. Kun san da cewa ƙasar mamaya a ƙasar Siriya an raba ta kashi uku ne. Daidai lokacin da suka ci ganimarta, sai suka raba ta kashi uku, sai aka ajiye shugaban ƙasa a matsayin shugaban ƙasa. Amma waɗanda suke amfananta shine idan ka ce ƙasar mamaya a farko kenan, to zaka ce ƙasar America na biyu, sai kuma ƙasar Turkiya wacce za ta zo ta uku, wanda gabaki ɗaya su suke sarrafa ƙasar Siriya da sunan cewa shugaban ƙasa yana sarrafa ta. To a daidai lokacin da ƙasar Turkiya ta fi iya munafurci da wato take ƙoƙarin ta rage wa ƙasar mamaya ƙarfi da ƙoƙarin kuma haɗa kai da gwamnatin Siriya wajen ja'in ja da gwamnatin da ƙasar mamaya wajen ƙoƙarin mamaya da ake yi da ƙoƙarin kuma rage wa ƙasar mamaya ƙarfi. Nan take ƙasar mamaya ta gano irin mugun nufin, ko kuma ce irin mugun kullun da ƙasar Turkiya take yi a Siriya, sai kuma ta fara ɗaukan manya-manyan martani da kuma ɗaukan mataki akan duk wanda yake so ya shiga tsakaninsu. Kun san su dama haka suke. Shi daman ƙasar mamaya haka take, amma a wannan ɓangaren ta kai ta kawo, ba maganar yaran da suka ajiye a Siriya ba, magana ake yi baka isa ka fi ni ƙarfi ko kuma ka sa dakarun Siriya su bijire magana ta ba. Kun san da cewa a kwanakin baya mun kawo muku cewa ƙasar mamaya cewa za ta kai hare-hare wato ƙasar Siriya, sannan kuma a bisa dukkan umarnin da suka ba wato yaran su na Siriya, shugabannin Siriya ba sa ɗaukan mataki, sun fi yarda, wato yanzu sun raja'a ne da ƙasar Turkiya. To nan take ƙasar Turkiya kuma take ƙara ƙarfi da ƙoƙarin bijirewa umarnin ƙasar mamaya, inda ƙasar mamaya ta ce da dai in rasa Siriya ko kuma da a ce ka fi ni ƙarfi a Siriya, to gwara in jawo yaƙi tsakanina da kai. To dai a yanzu gashi nan kai tsaye ƙasar mamaya ta fara kai muggayen har-hare a sansanonin sojojin ƙasar Turkiya da suke cikin Siriya, wanda har yanzu dai ba mu ga matakin da ƙasar Siriya za ta ɗauka ba, ko kuma za ta mai da martani ne, ko kuma za su koma ta bayan salo, ta bayan fage ne a shirya su, ko kuma ƙasar Turkiya za ta ɗauki matakin fito na fito da ƙasar mamaya kamar yadda muke fata. To wannan dai abin za mu iya cewa faɗa ne na cikin gida, wato munafurci ne yake so ya fito da yadda ake yaudaran duniya da kuma yadda ake ganin cewa kamar a rarraba suke, amma yanzu gashi wata manufa tana so ta raba su, ko kuma ce tana so ta haɗa su. Ina ce manufar? Ita ce ƙasar Siriya, inda kowa akwai muradansa da buƙatarsa da yake so ya bi ko kuma ya yi umarni da shi. Saboda haka za mu ce Ubangiji Allah ya ƙara taro tsakaninku, Allah ya sa ma kai ku yi fito na fito ga baki ɗayanku, don duniya ta gane cewa musulmai na gaskiya kuma ta gane munafukan musulmai. Allah.
Alhamdulillah jama'a, wata mummunar gobara ta tashi a runduna ajiye mai na ƙasar Amerika, ɗaya da a cikin manya-manyan rumbunar ajiye mai na ƙasar Amerika, inda aka hango wata gagarumar gobara ta tashi, wanda har yanzu ba a tabbatar da abin da ya wanzar da gobarar nan ba. Amma a yanzu ana tunanin cewa guda ɗaya ne ya fara kamawa, amma a yanzu a cikin rumbunan nan ana tunanin cewa gabaki ɗaya sun kama kuma suna nan suna ta ci, wanda kuma an tabbatar da cewa mai ne a wannan gurin wanda aka ajiye shi na tsawon shekaru da shekaru. Wato ƙasar Amerika tana da inda take ajiye man ɗinta, wanda take cewa ko da duniya ta zama ba ta da mai, ko da an zama babu mai a duniya, za ta iya shekara 10 tana gudanar da harkokinta ba tare da ta nemi man kowace ƙasa ba. To a cikin wa'annan rumbunan da aka dinga satan man duniya ana sace shi, wanda ake kirkiran yaƙi a ƙasashen duniya ana sato man ana ajiye shi, to daga ciki fa yanzu wannan rumbunan sun fara kama da wuta. Amma har yanzu dai ba a tabbatar da cewa ga abin da ya wanzar da wannan gobarar ba, kuma ba su tabbatar da cewa ga wani sabon hare-hare ba ne ko kuma wani hare-hare ne aka kai a wannan gurin. Amma dai an wayi gari an tsinci kawai wannan gurin ya fara kama da wuta, wanda a yanzu ga baki ɗaya na nan yana kamawa. A cikin ikon Allah dai, jamhuriyar musulunci, wato Amerika, idan ta tashi karyewa za a yi mata tsirara ne. Duk irin wannan tanadin da take tunanin tana da, ko kuma irin wannan abubuwan na sharri, ko kuma wannan abubuwan da ta dinga sata a ƙasashen duniya tana tara domin ƙasar ta su wanzu, to fa a yanzu zai zama cewa za a dinga bin shi ɗaya bayan ɗaya ana tayar da shi ko kuma ana barar da shi. Saboda yanzu mu duk abin da muka ga ya samu ƙasar America fa, ba za mu ce kowace ƙasa ba ce, za mu ce ɗaya daga cikin hikima da kuma dabarun yaƙi ne na jamhuriyar musulunci. Saboda mi? Saboda dama sun riga sun ayya yaƙi tsakanin su, kuma kowanne yana neman karya kowa ne. A lokacin da ƙasar America take neman karya jamhuriyar musulunci, ita kuma jamhuriyar musulunci tana neman hanyoyin da za ta karya ƙasar America ta ko ta ina, ta inda ta sani, ta ma inda bata sani ba. Amma nan gaba za mu ga meye dalilin da ya sa wannan gobarar, wannan rumbunan suka fara suka ƙone gaba.